Kaɗan daga cikin aikin mushrikan nan ne wanda suka zo suka yi mana a wannan masallaci namu mai albarka. Yawwa, kun gan shi ne kamar yadda dai kuke gani ne, ga shi nan dai inda suka zo suna rushe masallatayya. Yawwa, kun gan shi, kun dai gani dai. Eh, to alhamdulillah, ga shi nan dai yanzu muna nan muna ta aiki, aiki ana nan ana ta yi insha Allah. Nan cikin masallacin ne, nan ƙofa, ga shi nan kun gani. Yawwa. Kun gani dai. Yawwa, ga shi nan ana nan ana ta aiki ne. Yawwa, kun gani. Malam Anas, saka a ciki kai ma. Yi mana bayani to, Malam Anas. Malam Ali, bismillah. Malam Ali, Malam Ali, bismillah, yi mana bayani. Yi mana bayani akan nasarar da aka samu a wannan masallaci.
Alhamdulillah dai mun gode wa Allah.
Bismillah, mu je Malam Ali.
Allah ya kawo jarabawa kuma Allah ya Allah ya agaza mana akan su.
Na'am.
Sun yi ƙoƙarin su kawo su rushe wannan masallaci, Allah bai yadda ba.
Na'am.
Da haka yanzu muna godiya ga Allah. Yanzu hukuma ta yanke hukuncin cewa babu ruwan da kowa.
Na'am.
Ita kaɗai ta ce mana mu tashi, mu tashi. Ba wanda ya zo ce mana mu tashi, ba mu jingina gaban kowa yanzu.
Na'am.
Sakamakon malaman da suka yi mana huɗuba tun farko lokacin za a yi wannan aiki suka ce mana kada mu kuskura mu zo mu faɗa da kowa. Mu bawa Allah abin.
Ƙwarai kuwa, kar a yi faɗa da kowa kenan.
Kar a yi faɗa da kowa, mu bawa Allah abin kawai.
Na'am.
Allah kuma ya kawo mana agaji. Da haka yanzu muna godiya ga Allah, kuma Allah mun gode maka.
Yanzu gwamnati ta ba da wannan masallacin kenan a ci gaba da gudanar.
A ci gaba da wannan al'amura, a ci gaba da gudanar da wannan al'amura.
Na'am.
Daga nan har ina masha Allah.
To masha Allah. To akaramakallah, me za ka iya ce mana akan wannan nasarar da aka samu a wannan masallaci?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Daman komai aka ce mahaƙurci mawadaci.
Na'am.
Duk abin da kai haƙuri da shi, wata rana sai ka ga nasarar shi. Shi matsala abu dama rashin haƙuri.
Na'am.
Kuma mun gode wa malamanmu da suka yi mana huɗuba mai kyau, suka tarbiyyantar da mu akan cewa kar mu damu kowa, mu bar ma Allah, Allah shi zai yi aikin shi. Kuma masallaci dama na Allah ne, ba na kowa ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu Allah ya yi ikon shi ya bar mana shi, za mu dawo mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara taimaka mana. Kuma muna roƙon al'umma ko a ina suke, in irin wannan abu ya faru da su, kada su yadda su ce za su tada hankali. Su yadda su koma ma Allah. Shi Allah shi zai musu komi, ba wani hayaniya ko faɗa baya kawo.
Duk ba shi ne.
Don haka muna roƙon jama'a su ci gaba da kwantar da hankali, ba ma wannan ba, ko a ina ne, ko wane ne, su kwantar da hankalinsu. In abu ya dame su, ko irin haka ne, to su roƙi Allah, kuma shi zai musu magani.
To Allah ya mana jagora. Baba, muna so ka yi mana bayani akan nasarar da aka samu a wannan masallaci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan nasara na Allah ne, saboda kayan Allah aka taɓa, kuma shi ya nuna wannan ishara, kuma ga shi alhamdulillah gaskiya ta yi halinta.
Na'am.
Dama ɗakin Allah ne aka taɓa, kuma wannan wani wa'azi ne ya mana babba. Yawwa, kuma mun amshi wannan wa'azi insha Allah.
Yanzu gwamnati ta ba da wannan masallaci a ci gaba da ba ruwanku da ɓangaren iyayen shi yanda ya ce gadon shi ne?
Ƙwarai da gaske, dama fili na gwamnati ne.
Na'am.
Yawwa, kuma sun nuna duk lokacin da suka buƙaci in aiki ya taso kamar yadda muka sani dama, su ne kawai za su iya tada mu daga nan. In aiki ya zo ba wani matsala, mu za mu ba da haɗin kai da yardan Allah.
To kamar yadda aka rushe wannan waje, kamar wane lokaci ne aka zo aka rushe waje haka?
An rushe wannan waje tun wajen cikin June.
Na'am.
To kuma daga baya sun fara kwance kwano. Daga baya suka zo kwana biyu da daddare wajen ƙarfe 3 zuwa 2 na dare suka yi wannan ta'annati.
Na'am.
To Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
Yawa.
Mun gode.
To alhamdulillah, ga Malam Yusuf nan na Dabo zai yi mana bayani akan nasarar da aka samu a wannan masallaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atar musulmi, jama'a musulmi mabiya Alƙur'ani na duniya. Sunana Yusuf na Dabo Samarin Zaria. Wannan shine masallacinmu wanda muke gudanar da ibada da gwagwarmaya na tabbatar da isar da saƙon Allah zuwa ga bayansa na Alƙur'ani. Shekara kusan 26 yanzu muna wannan guri, da kuma cikin ikon Allah mai gidan da masallaci ke gabansa Allah ya masa wa'adi bayan rasuwarsa, sai ɗansa wanda ake kira Muktar Abdullahi, wanda ya gaji gidan da masallacin ke gaba, ya zo ya kama rusa masallacin da sharaɗin wata arniya za ta sayi gidan da yake ya gadan, wanda in ya bar masallaci ba za ta saya ba, amma idan ya rushe masallaci za ta biya naira miliyan 20 zuwa 25, har ma 30 za ta iya saye, amma sai ba masallaci. Don haka ran 20 ga watan Jun da ya wuce ya zo ya fara ɓare saman kwanon, wanda muka yi ƙararsa wajen hukuma, wanda a ƙarshe 'yan sanda suka dakatar da shi, mu ma aka hana mu sallah da karatu, shi kuma aka bar shi cewa kada ya ƙara zuwa ya taɓa masallacin. Amma a ƙarshe sai ya riƙa biyo dare, ƙarfe 2 zuwa 3 na dare ya zo yana rusa masallacin. Ana iya ganin yadda hoto ya nuna ya ragargaza masallacin ta ko'ina. Ya kai mu ƙara kotu kuma muka ci gaba da fafatawa, ba mu gurin 'yan sanda, ba mu gurin mahukunta na sarakuna, ba mu ɓangaren 'yan siyasa, har sai ranar 4 ga watan Nuwamban nan Allah ya kawo ƙarshen al'amari, inda ciyaman na ƙaramar hukuma ya gayyace mu duka ɓangarori biyu da mu da shi, aka tabbatar mana cewa gwamnati daga Kaduna ta turo ma'aikata da na local government, sun zo sun auna, sun tabbatar da masallacin yana filin gwamnati ne, ba filin da shi ya gada ba.
Na'am.
Don haka hukuma ta ce mu zo mu san mu bi hanyar da za mu iya bi duka don mu gyara masallacinmu domin mu ci gaba da ibada. To wannan shi ya kawo mu yanzu, ga shi an zo har wani ɗan uwa ya fara kawo bulo guda 50 da tifan yashi, ga 'yan uwa kuma sun ba da kansu ana fafatawa. Ina fata an kalli ɓangarorin masallacin wanda kusan fiye da rabinsa duka an rusa shi. Don haka yanzu daga ranar 4 ga watan nan da muke magana, Nuwamba, wanda yau 6, gwamnati ta ce in ba gwamnati ta zo ta ce wani abu akan masallacin nan ba, kada a ƙara cewa komai. Saboda haka mu saurari kowa, mu gyara masallacin, mu ci gaba da ibada. Mun ma Allah godiya akan wannan, muna fata kuma ya mana jagora.
Amin, amin.
Na biyu, ɗan uwa musulmi na duniya masu bin Ƙur'ani, kamar da kuka sani, Samarin Zaria a maganar Ƙur'ani babu inda bata je ba shekaru da yawa. Amma wannan gurin shi kaɗai muka mallaka muke iya yin addini gurinsa. Da an rushe shi, to da shi kenan ba mu da inda za mu koma ko mu ci gaba da ibada. Saboda haka ko yanzu ko nan gaba muna neman agaji daga wurin 'yan uwa musulmi na duniya da koma ina ne, su taimake mu da abin da Allah ya sauƙaƙe don mu nemi fili mu saya, ko kuma gidan ma gashi nan gaban masallacin, wanda ina fata za a ɗauki hoton a turo. Shi kansa yana kasuwa yanzu haka. Da ya ce miliyan 40, yanzu ya dawo ya ce in ya samu 30 ko 25 zai karɓa. To wanda Allah ya hore mawa suka ga suna da iko za su taimaka mana, ƙofofin mu buɗe suke. Muna fata a kira mu don a ba da gudunmawa. Ana iya samun mu ta 081 86 60 60 30, 081 86 60 60 30 ko 080 36 97 37 48. Duk wanda aka kira, insha Allah aka samu, za a ji bayani. Tabbas muna buƙatar agaji, kuma wannan ita ce kafar da za mu iya saduwa da ku kawai. Muna fata Allah shi taimake mu, kuma a ƙara haɗa mu da a ƙara taya mu addu'a don Allah ya yassare za a gyara wannan wurin akan lokaci domin ci gaba da ibada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya mana jagora. To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Umar Nefa daga Samarin Zaria Division. Mun ga abin da wani ɗan baƙin ciki wanda bai tare da Allah.